Ya sunan mahaifinki?
Yanzu in tambaye ki, gaskiya za ki faɗa min tsakaninki da Allah. Misali ni in tambaye yayana abu, sannan ke ki tambaye sa. A tunaninki wa zai bawa?
Kanwata kenan, wani sa'in in kina magana kaman ba ke ba.
Kamar ya kaman ba ni ba. Tambaya na miki sannan baki bani amsa ba.
Amsan tambayar ki shine ke zai yi wa.
Ƙarya kike yi. Ke kin san ke zai wa ba ni ba.
To me yasa shi ba ku yi aure da shi ba? Kin ga, tunda ba za ki faɗi min ba, mu bar zancen nan. In ya so, wani lokaci ma ci gaba ko?
Abin da ya sa muka ce ka zo a kan Maryam ne. Ka turo mana magabatanka don mu tattauna da su. Mahaifanka kenan.
Baba, da Allah ina fatan za ku yi haƙuri da maganar da zan faɗa. Ina jin baka fahimce ni ba ne. Amma Ladiyo ni fa ita ce a gidan nan. Na san duk yaran gidan nan kai ka haife su. Amma Ladiyo ita ce zaɓina. Ba gun Maryam nake zuwa ba, wataƙila ba ku fahimci yadda abin yake ba ne.
To ku dakata ku ji. Ku tsaya kawai a daina wani ɓoye-ɓoye. Ladiyo fa ba fa 'yarmu ba ce.
Haka ne.
Uwarta mahaifiyarta ce ta shigo da ta gidan nan tun tana jaririya. Mu 'yar tamu 'yar ta rasu a asibiti.
Sosai.
Sai sa halin Ladiyo ma ya bambanta da 'ya'yan gidan nan. Kwata-kwata halinta ba irin na yaran gidan nan ba ne.
Sosai.
Gaskiya dai sai dai fa ku yi haƙuri. Ladiyo ita ce zaɓina. Idan har iyayena za su zo gidan nan maganar aure, to fa maganar aurena da Ladiyo za su zo ba da Maryam ba.
Saboda kai ɗan mutunci ne, daga gidan mutunci ka fito, shi isa mu ga ya dace ka auri wannan yarinya Maryam.
To ni fa Ladiyo ce zaɓina. Tunda abin da kuke buƙata ku ji kenan to na faɗa. Hey. Albarka ta Allah ce, amma ina son ku san cewa ni ba na son Maryam. Ba mu haɗa hanya da Maryam ba, hanyar jirgi daban ta mota daban. Ladiyo nake so, ita nake so na aura, ita na ku bani. Ba maganar a dinga cusa min abin da ba na so ba.
Haka ka ce?
To ya kike so in ce Hajiya?
To ba sai ka ga Ladiyon ba sannan zaka aure ta? Mu zuba mu gani ni da kai, mu zuba mu gani.
Ta nan kuma Hajiya kika bullo? To ina son ki san cewa baki isa ki hana abin da Allah ice sai yayi ba, domin baki da wuta baki da aljanna. Yawwa. Ta Allah ba Ba za ki abin da Allah ya yi ba.
Mu zuba mu gani. Za ka koma menene?
Kai yaro, kar ka kawo mana fitsara nan.
Tsara ai siyanta aka yi. Tunda na zo da abin da
Rashin kunya za ka mana, fita ka ba mu waje. Sakarai. Ha! Kai ga yaro kai da fitsararre, mara kunya mara mutunci. Ka zo ka ce za ka dinga nema ka gaya mana magana? To ba za a baka ita ba. Sa shasha, sai zara ido yake kamar an sa jaki a roka. Haba! Hajiya ana wuce zuciyarki. Ana wuce zuciyarki. Yi haƙuri, kin san ɗan zamani.
San da zuwa.
Yawwa. Yawwa.
Na yi kwalliya, na yi kyau ko?
Dala, dala shiga ciki ki ce da Allah na tura Ladiyan ta zo, ina jiran ta da Allah.
Wace ce kuma Ladiyo? Kai ka santa, ni ban santa ba saboda ban san daga ina ma take.
Ke rashin mutunci da rashin tarbiyyar da kike a gida aka koya miki har ta fara ambaliya ta taho waje? A kaina kuma za ta yi? Kin ga? Zan nuna miki ni na fi ki rashin mutunci, ki ɓace min da gani.
Amma kwalliya an fito sannan ka ce ba waje na ka zo ba, to wallahi sai ka so ni tunda ni ina son ka. Cap.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A daure kashi ko a ɓata igiya. Ina abin yake ma ya ci jinjiri. Ya kamata dan girman Allah ki tofar da bakin yawo. Domin na lura cewa ke mai ya ce. To bari ki ji kurwata kur da ɗaci, na fi ƙarfinki matsiyaciya. Ni za ki wannan rashin mutuncin? Na sauranki.
Ga ka nan?
Bari in gaya miki wani abu da baki sani ba. Ladiyan dai da kuka ɗauka ba mutum ba, ni a gurina ta fi ki, ta fi magabatanki da suka tsane ta, domin ta fi ki komai.
Wallahi sai ka so ni.
Da ja'akun li'ila ku ƙure shi tsakanina da ke. Bace min da gani. Za ki bace min da gani. Suka mara mutunci. Ni na sauranki? Sha sha sha. Wawiya wadda ba ta da tarbiya. Ta rufe asiri wallahi. Annan ina jiran Ladiyo. Abin da yake taya min da hankali ke. Ba zan iya rabuwa da Ladiyo ba. Balle har in so wata mace bayan Ladiyo. A duniyan nan babu abin da zai iya raba ni da Ladiyo sai dai Allahn da ya halicce mu. Babu shi.
To, wai har yanzu akwai iyayen da suke mai da 'ya'yansu tamkar bayi? Ko kuma dai kawai ganewa ne kawai ba a yi ba, watakila ba shine asalin usulin mahaifinta ba.
Abin da ido na ya gani jiya, ba da ban na tabbatar shi ne mahaifinta ba. Da wanda ba mahaifinta ba ne, kai ma ka san sai iya inda ƙarfi na ya ƙare. Domin sai na ci masa mutunci, sai na nuna masa Ladiyo ya ce. Shi yasa tun jiya jikina gabaki ɗaya babu ƙwari. Gaba ɗaya ba na jin daɗin jikina. Ba zan iya gaya maka masu ko in fassara maka sunan zazzaɓin da yake bijiro min tun jiya ba.
Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kaga Ilo, kada ka yadda ka kuskura ka sa kanka cikin wani hatsarin da ba za ka iya fidda kanka ba. Ni dai ina gaya ma, ka tsaya ka lura, ka kula.
Idan ban ga Ladiyo ba yau akwai matsala. Musa, ka taya ni da addu'a, sannan ka taya Ladiyo da addu'a, domin da ni da ita muna cikin wani mawuyacin hali.
Wannan shi ne labarina.
Wallahi Allah ya isan ki. Allah sai ya saka miki, Ladiyo.
Allah ku kai ni wajen gwaggona. Allah wani hali gwaggona take ciki, ku kai ni in ganta.
Wallahi sai Allah ya saka miki. Allah ya isan ki.
A ki haƙuri. Ki haƙuri. Gaskiya garinku akwai nisa. Mun tsinto ki ne a bodan Najeriya da Kamaru. Da haka magana ta gaskiya ba za a iya kai ki garinku a wannan lokacin ba. Kuma ke da kanki kika gaya mana cewa kin daɗe kuna tafiya a cikin wannan dajin. Amma insha Allah nan da wani lokaci idan al'amura suka lafa, ni miki alƙawari zan ɗauke ki zan mai da ke har ƙauyenku.
Daman na ce miki ai, na ce ki fi jiya kyau, kuma sai gashi kin fi jiya kyau. An jima kaɗan za ki fara tangaɗi.
Tangaɗi kuma?
Eh.
Na me?
Ah, to har kin manta ko? Kin manta da kin ce min za ki sha giya?
Au. Ai ni na manta gaba ɗaya wallahi.
Da da Kabir za mu zo. Sai aka kira shi. Da tuni ya zo ya yi miki kwaɗayi.
Kwaɗayi? Tab, amma na ji baƙin cikin zuwan shi, da a ce ba zai kuma zuwa ba.
Me yasa? Me yasa ba zai ƙara zuwa ba?
Saboda abin da zai zo ci ba zai samu ba.
Ka ji 'yan boko, wato saboda ba a dafa da shi ba ko?
To ai har kai ma, dan ban yi da kai ba da ma baka dawo ba.
Amma kin iya zolaya. Ban taɓa haɗuwa da matar da tafi ki iya zolaya ba.
To ai ba zolaya nake ba, da gaske nake.
To ina abin sha?
Da za ka duba wayanka ka gani, da ka ga kiran da na maka baka ɗaga ba. Dama da ka ɗaga abin da zan faɗa maka kenan, ba mu da abin da za mu ci sai dai abin da za ka sha.
My dear, da Allah mu bi ta nan, zo mu tafi, zo mu hausa nan. My dear. Kai. Kyan fara kayan ne miki ba kuka san ba ne.
Ko? Ai bari kawai shiga ne na musamman dan kai.
Allah.
Ta. Ga guri ka zauna Malam Tanko.
Ah. To. To Delu, bari an samu gun zauna, bari an zauna. Wannan fa?
Baƙuwa muka yi, tana ɗaki tana bacci.
Baƙuwa? Amma baƙuwar ta rasa inda za ta je ta kwanta ta bacci sai ɗakin da muke kwanciya sannan za ta je ta kwanta ta bacci?
To a wani hadisi ka ji ya hana ƙanwarka kwanci akan gadonka?
Oh.
Kaga. Don Allah ka yi haƙuri, kanta ciwo yake karkata da ita.
Me?
Ya haƙuri ka zauna, ka ji. Bari in shiga kicin.
Ha? Ashe ba bacci kike yi ba.
Kallo nake wallahi.
Ke dai ba ki gajiya da kallon wannan fim ɗin.
Ai abun ne in ga suna ta wani tsalle-tsalle.
Dama zuwa ne in gaya miki, ki tashi ki shirya, ni ma zan je in shirya, za mu je siyayya da Alhaji ko? To shi kenan sai kin fito.
Ina sane daman na gaya miki wannan abin saboda yanzu me zaki ce?
Ha?
Ki yi haƙuri kawai kin ƙoshi.
A don Allah ka bar wasan nan. Ba kyau fa wasa da abin da ake ci.
Ya zan baki wannan?
A'a, don Allah ka bar wasan nan, kar ka cuce ni ka cinye naman nan, don Allah ka kawo mu ci.
Hello? Eh, ya gida? Eh, ina gida yanzu. O yanzu? Na ga kamar rana ta ɗan yi ne. To ba matsala, zan zo yanzu. Eh, zan taho yanzu. Wallahi Hajiya ce ta min waya. Kuma ta ce min na je yanzu yanzun nan tana son gani na.
To, Allah sa lafiya.
Lahiya lau, ina gajiya. Madalla, ya gida? Ya iyalin?
Suna nan ƙalau. Hajiya lafiya kuwa? Ni kaina na taho hankali na a tashe. Ita kanta Asama'u ma hankalinta a tashe yake.
Gaskiya ne. Mun yi shawara ne da ni da ƙanwarka. Na ya kamata ka ƙara aure.
Aure kuma Hajiya? To Asama'un fa?
Asama'u juya ce kuma ka san ba ta haihuwa. Saboda haka shi yasa muka yi shawarar cewa ka auri Zulai.
Zulai kuma Hajiya?
Eh, Zulai.
Zulai ƙanwarka ba? Wannan na kira ka ne umarni ne saboda ko Allah zai yi kahin nan zuwa sahi Allah ya ɗauki raina, don haka na baka.
Ga ta nan ashe a nan.
Sannun ku da zuwa.
Yauwa. Muna son ganin yaya Sadiq ne idan yana ciki. Ki mana magana da shi.
Baya nan, bai dawo daga ofis ba, amma lafiya kuke neman sa?
Kin ji, mu da yayan namu za a tambaye mu ko lafiya ko ba lafiya ba? Sai ba lafiya za mu zo neman ɗan uwanmu? Ba ma son iya yi, Asma'u.
Gane min hanya. Ai iya yi a cikin wannan matar ko har da na siyarwa.
Kun gani fa ba da wani manufa na gaya muku na muku wannan tambayan ba fa. Kawai tambayan ku ne lafiya kuna neman shi dan kun tambaye mijina na tambaye ku wannan ma laifi ne?
Ki da Allah zo mu tafi. In dan ki ga dama, in ya dawo kya iya ce mishi ana neman shi a gida.
Mu haƙurce wa juna. Saboda bala'in ya yi yawa. Babu yadda zan yi. Babu abin da zan saka miki da shi.
Gaskiya dakta kana cikin tsaka mai wuya. Amma ni babban abin da ya fi bani mamaki shine wai kace da ni Hajiya duk ta san halayyar wannan yarinyar.
Babu abin da Hajiya bata sani ba.
Eh, ba shakka. To Asama'u da danginta sun riga sun shanye ka. To kai suka shanye ni ba su shanye ni ba. Kai suka shanye amma ni ba su shanye ni ba. Baka isa ba, wannan umarni ne na riga na baka.